A taƙaice, abin da ke da mu akan matsalar PenCom ne wanda yake muka tsunduma da shi ciki tun zamanin Obasanjo. Da aka ƙirƙiro wannan tsarin PenCom, cewa muna shekara 2, 3 ba ba mu hakkinmu a pension ba. Sai suka ƙirƙiro wani kamfanuka da cewa za su iya tace kuɗinmu, su cire percentage ɗinsu, su ba mu kuɗinmu. A shi a ƙarshe ba haka lamarin ne yake ba. A taƙaice, sai mun gama aiki, ka gama aiki kai kuma shekarun da kai kuma shekara 1 da wata 6 da wata 8 a ba kuɗinka ba. Kana da miliyan 7, sai a raba su kamar gida huɗu, sai a baka rabi. Kamar ni yanzu misali, a 2018 na bar aiki, ina da kun kiyasta kuɗi na kusan miliyan 6 da ɗari wani abu. Aka bani miliyan 1 da dubu 750 a tsawon shekara 35 ne aiki a gidan ɗan sanda. Kuma suka dawo suna bani pension ɗin naira 30,000 har zuwa ga ranar ta yau ƙasa. A matsayina da wanda yake a gidan ɗan sanda, at least ina colonel, captain, suna karɓar kusan miliyan 300,000 a wata. Amma a ce gidan ɗan sanda ana ba mu 30,000, 25, zalunci ne. Ana ba CP 80,000, 75, zalunci ne. Ba a ba shi basic salary in shi kamar da abin. Kuma a lokacin muka shiga ɗan sanda, rubuta muka yi mun gama aiki a haɗa hakkin mu a ba mu ci gaba da ansa kuɗin mu a wannan tsohon tsari. Kuma waɗanda suka tsohon tsari har yanzu, duk ƙarin da federal government ta yi, har wannan da Tinubu ya na ƙarshe, 32,000, suna amfana shi. Amma mu da muke ƙarƙashin PenCom, haga a yau ina shekara 7 kenan da aji kakin ɗan sanda, suna bani 30,000 babu ƙarin kokobo. Sai shekaran jama'a ganin wasu saƙuna da suka turo waye mu zo mu sa hannu za su yi mana ƙari, da suka ji mun shirya zanga-zanga, tun da an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, mun shirya zanga-zanga wadda kuma ba za ta kawo ɗa mai ido ba. Babu wani military da ke cikin PenCom banda ɗan sanda, kuma mu ne sha wuya a kai ciki. Kuma daga sha wuya ɗin, daga CP zuwa ƙasa suka yi kowa shan wahala aikin nan, su ne aka bari a cikin wannan hukumar. Na hake muke kira ga wannan gwamnati ta duba halin da ɗan sanda yake ciki, ta cire shi daga cikin wannan in ana son a samu tsaro a ƙasar nan wanda ya kamata, kuma ma'aikatan ɗan sanda za su yi aiki abin da ya kamata. Shi yasa ake ta zagin su. Ka gama aiki shekara 35 ba jiha ku ba, an ɗauki miliyan 2, miliyan 3, ga safartan da nan ma ya buɗe baki ya ce ba zai karɓa ba. Wasu sun ce za su je su yi training ɗin Boko Haram, wasu sun ce haga wannan ba abu ne mai kyau ga ƙasa ba, wanda ya gama aikin tsaro a ce yana tunanin ya shiga wata mummunar ƙungiyar da bai kamata ba akan hakkin shi ba. Kuma manyan 'yan sanda, NPF PenCom ɗin da aka ji ba da police ce ba, ta manyan 'yan sandan Najeriya ce.
Amintacciyar muryar ku.